Ni kuma a yanzu yaron Air Marshal ne, ma Air Marshal nake aiki. So duk abin da zan yi da ni da 'yan uwana, za mu yi shi domin mu kare masa mutuncinsa, mu tabbatar cewa hakkinsa da ya tabbata a kanmu, mun kare wannan hakkin kuma mun kare masa mutuncinsa. Abubuwan da aka cutar da shi a ɓoye, mun fito da shi, duniya ta sani. The least mutum abin da zai akan wayannan effort da muka ɗauko shine ya ce zai kashe mu. In ya kashe mu, shi zai zauna ya gadin duniya ne? Ni yanzu a shirye nake wallahi in mutu. Ina da likafani na, ina da ruwan Zamzam, ina da turare na, na riga na ajiye su. Wannan faɗa yanzu muka fara, yanzu muka ɗauko ta, kuma ba za mu tsaya ba har sai mun kai ƙarshe, insha Allahu. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Ibrahim Muhammad Kadij Lela, wadda aka fi sani da Babalantai, kuma daraktan matasan ɗan takarar gwamna Air Marshal Sadiq Baba Abubakar a shekarar 2023. Kamar yau dai yadda ka faɗa, yau mun zauna ne mun tattauna akan abin da ya shafi ita kanta jam'iyyar APC, leadership ɗinta in particular, da kuma yadda ake running ɗinta as a party, wadda duk mai hankali ya san akwai lauje cikin naɗi. So ganin yadda abubuwa suke tafiya a jam'iyyance da kuma yadda leadership ɗin yake, da yadda most of wasu wadda suke office holders na jam'iyyar ɗin suka yi exposing kansu, duniya ta gansu, wasu mun kama su da issue na anti-party, wasu kana gani sun je zaɓe, sun zaɓi wani, ba su zaɓi wani ba. Misali, shi kansa chairman ɗin jam'iyya na jiha, hoto ya ɗauka, gashi nan ya zaɓi ɗan majalisan jiha amma bai zaɓi ɗan takarar gwamna ba. Wannan yana nuna maka cewa kaga suna sabotaging ɗin party kenan. Kuma dama already before wannan lokacin mun san irin role da su Adamu Adamu suke playing daga sama a matsayinsu na 'yan jam'iyya da suke kusa da shugaban ƙasa, kuma suke amfani da damansu na kusanci da shugaban ƙasa suke cutar da mu da partyn a nan jiha. In baka manta ba, ya faru da MA a 2019, wadda har ya yi sanadin kifewan gwamnati, suka zo suka taru masa aka kada gwamnatinsa saboda suna ganin baya musu abin da suke nema. Kuma Adamu Adamun nan ba ɗan siyasa ba ne, babu wani contribution ne da yake bayarwa a siyasance ma mutane sai ma abokansa. Duk wanda zai baka labarin alkhairinsa ko wani abin da yake a jam'iyyance, sai dai ya baka labarin abubuwa da yake ma abokansa wanda mun san su. So mu koma kan still kan wannan bawan Allah, ka duba yadda ya kashe fannin ilimi. To ta yaya irin wayannan mutane da suke kashe fannin ilimi kake tunanin za su kawo ci gaba ma jiharsu? So shi ya kawo wannan chairman na party. Kuma kaga chairman ɗin party nan sunansa fa Turu. In an ce Turu, ai ana nufin turu ne. In an sa ka turu, me kai? Ka zamo kana da ɗan mental psychosis. So kaga za ka yi referring ɗinsa somebody with mental disorder. So wayannan abubuwan da suke mun gaggansu, mun yi haƙuri, mun ɗauka za a yi amending ɗin shi. 2023 ya zo, aka zo zaɓe bayan primaries, duk mai hankali yana expecting as a chairman of the party na state, you have to bring all the members together, a tafi a team, a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ci gaban jam'iyyar da jiha. Aka ce to be the best, you have to fight the best and beat the best. Alhamdulillahi, Marshal first timer ne a cikin siyasa, kuma a primaries ɗin ya zamo na ɗaya. Aka yi zaɓe na gama gari a jiha, outcome ɗin da ya fito sai aka ce shi ne ya zamo na biyu, bai kuma taɓa yin siyasa ba. So wannan ma abun alfahari ne, wadda bayan mun zauna mun yi reviewing da bincike da muka gudanar da su malaman zaɓe wadda suka yi aikin zaɓe, SPOs da POs da APOs da sauransu, duka mun zauna sun ba da irin gudumawansu saboda jihar ne a gabansu. Duk da abubuwan da aka ba su, suka yi abubuwa na almundahana wanda sun zo sun yi regretting. Abubuwan da ya bayyana mana da abubuwan da muke da shi a hannunmu yasa dole mu zauna mu tattauna a kai, mu san yadda za mu fito. Sannan wannan abubuwan su ne za a yi presenting ɗinsu a kotu. Ko da Marshal ba zai je kotu ba, mu dole za mu tafi kotu.
Saboda mun samu abin da muke bukata. An yi inflating din votes, overvoting. Misali, in ka ɗauki ƙaramar hukumar Toro, an ce maka number of voters accredited 101 ne, amma number of vote cast sai ya zama 141,000. Ta ina ne sauran kuri'a 40,000 suka fito? Ina mai tabbatar maka, nan ba da wani lokaci ba kafin a shigar da karan, already mun yi making arrangement da various groups, various organization. Dole za mu je mu yi staging rally, peaceful demonstration a national headquarter party na jam'iyya a Abuja, mu kuma tattauna da shi chairman na jam'iyya na ƙasa kan cewa lallai lallai wannan chairman ɗin ba mu son sa, kuma dole za a cire mana shi, saboda ga abin da ya nuna a fili. Akwai hotonsa, gashi nan yana yawo. Ka je ka duba intanet, zaka ga ya ɗauki hoto, gashi nan ya zaɓi ɗan majalisar jiha, bai zaɓi gwamna ba. Yana nuna ma duniya cewa shi baya gwamnan, bai zaɓi Ƙaura ba, bai zaɓi Air Marshal ba, ya yi wasting ballot din. Ko baka gane ba? So wannan, in ka duba wannan behavior da yin kawai, bai cancanci a ce shine shugaban jam'iyyar ba, tunda a farko na baka labarin ya kasa haɗa kan 'ya'yan jam'iyya har wasu suka watse. Ba wani maganan ihu bayan hari. Sau nawa ake abubuwa? Baka ganin mutum sai ya faɗi rashin lafiya ne ake kai shi asibiti? Sai rashin lafiya ya kama ka ne akan kai ka asibiti. In operation ne za a maka, a maka operation. In wani abu ne za a maka, a maka, a baka magani. Ai kullum abubuwan da suke faruwa da mu sukan faru. Wani nasarar mu yakan faru ne kafin abun ya faru, wani kuma nasarar yakan zo ne bayan abun ya faru. If you fail to get what you want, ko da a ƙasa ne generally, ka duba ƙasar mana, in Inyamurai ba su samu abin da suke so ba, sai ka ji suna magana akan an yi marginalizing ɗinsu. In Hausawa ne, su ce an yi marginalizing ɗinsu. In Yarbawa ne, su ce an yi marginalizing ɗinsu. Wannan is normal a siyasance. Mutum ya ce maka ba a ba shi dama ba ne saboda maybe ya yi misstepping, ya samu kuskure, abubuwa sun faru, maybe intentionally ko unintentionally. Wannan is natural. Ba za ka yi blaming ɗin mutum ko kuma ka hana shi faɗan abin da zai faɗa ba, domin abin ya riga ya faru. Amma abin da muke da yaƙini shine an samu a zaɓe an yi aringizon kuri'u. Ka duba wuraren da Marshal yake leading. Normally, kai a matsayinka na ɗan jarida, Katagum Local Government, difference ɗin da yake tsakanin Marshal da shi gwamna mai ci, votes ɗin ba yawa. Amma ka duba difference ɗin da yake tsakanin Marshal da gwamna a Warji, kuma Warji is not stronghold na shi gwamna. Kana nufin cewa number of mutanen da suke zaune a ƙaramar hukumar Warji sun fi number of mutanen da suke Katagum Local Government, wanda is the second headquarter na Bauchi? Wannan is one of the many reasons wanda ai na ce kayi ma, shi yasa ba mu bar ku kun shiga wurin tattaunawar mu ba, domin confidential tattaunawa ne. Amma tun da ka nemi mu zauna mu tattauna akan abubuwan da suke damun mu, dole za mu tattauna. Gwamnatin jihar nan dai namu ne, shi kansa Ƙaura namu ne, shugabanmu ne na jiha. Marshal ya nemi takara, Ƙaura ya nemi takara, dukansu 'yan Bauchi ne. Kuma babu wadda a cikinsu nan kuɗinsa ne yake ɗauka ko kuma dukiyarsa ne zai amfani da shi in Allah ya bashi sa'a ya ce yana taimakon mutane da shi. Dukiyarmu ne. So ba za ka yi amfani da dukiyarmu kuma ka ce za ka yi suppressing ɗinmu ko ka hana mu magana ba, ko ka yi amfani da ƙarfin iko da gwamnatin da yake gwamnati ne namu, na mutane, wadda mutane ne suka kawo ta domin amfanin kansu, ka ce lallai lallai za ka fara intimidating ɗin mutane. Misali zan baka, kwanan na a Ningi, ga letan yana ta yawo, an tura ma wani ES, wani education secretary na local government, ya tura ma wani malamin makaranta letter of query cewa an umurce shi da ya tura masa wannan letan ya ansa query, daga nan kuma ya ajiye aikinsa saboda ya je ya yi agent mai APC. Saboda me? In ɗauke ka baya mana zuwa 2007, da ni da kai da Ƙaura da Faruk Mustapha da duk wadda ka sani wadda yanzu suke PDP da wadda suke APC, duk mun tafi a family ɗaya ne muka kawo gwamnati. A wancan gwamnatin da muka kawo, su waye suka yi structure na abubuwan gwamnatin? Ba shi gwamna mai ci ba ne yanzu?
Appointment na PA da SA da su wane ne waye, Ƙaura shi ya yi shi. Contract na hanyar ina ne can Alƙalai da Roka Futuk da hanyar ina ne, su waye contract ɗin yana hannun wani. Sabida haka ne yasa aka ce dama yanzu ba a tsarin zaɓe, kundin zaɓe, tsarin zaɓe da aka canja shi, aka ce lallai lallai yanzu aka yi zaɓe ba za a ba mu gwamna ko wani certificate ba sai an je kotu an tabbatar cewa ba a samu maguɗi ba, ba a samu cushe ba, ba a samu yamutsi ba. A hotuna da suke yawo da yawa zan nuna maka shi, wadda na gaya maka mun yi aiki da SPOs da POs ɗin da APOs da wadda duk suka yi aikin zaɓen nan, kuma sun ba mu nasu irin gudumawa da abubuwa. Yanzu fa waya ne yake amfani. Ko ka yi manipulating ɗin BVAS ɗin da IV menene da ake magana mashin ɗin, wannan abubuwan da suka ajiye a wayoyinsu baka isa ka goge shi ba. Muna da evidence ɗin da muke nema, mun riga mun samu. Dama mun yi shiru ne saboda ba za mu zo mu haura abin nan ba. Mu ba mu isa mu ce muna ƙin Bala ba ko muna jin haushinsa. A'a, mu ma muna da namu candidate ɗin, mun san irin ƙoƙarin da yake. Ai shi yasa na ce maka, to be the best you have to be the best. Kowa da yanda yake viewing ɗin abubuwa a rayuwar shi. Wasu suna blaming ɗin su Malam Isa Yuguda, su Dogara, saboda sun yi backing ɗin Malam Isa Yuguda. Sun yi daidai saboda ra'ayinsu ne. Wasu suna yabon Malam Isa Yuguda, suna yabon Dogara saboda ya yi backing ɗin Malam Air Marshal. Ra'ayinsu ne. Saboda ko duk abin da ake na siyasa is all about vision and interest na jiha, ba personal abu ba ne. Gwamnatin nan duk wanda ya hau kanta zai running ɗin resources ɗin mutane ne, zai governing ɗin mutane ne, ba zai running ɗin personal venture ko business ɗinsa ba ne. Therefore maganan leadership ko maganan a ce wane ya yi kaza ko wane ya yi kaza ko ana so a canja kaza, wannan ya zamo mana dole in dai muna so mu kawo gyara a cikin abun nan. Misali, shi Ƙauran ai yanzu yana tafiya da mutane. Kana tunanin cewa nan gaba shi mutane ba za su ci amanan shi ba ne? Da in aka ce maka tsakanin Malam Isa da shi gwamna mai ci yanzu za a samu wannan abin da yake faruwa, za ka yarda ne? Kuma ko ka ƙi ko ka so, Malam Isa ya taka rawar gani wajen zamowansa wani. Shi ma Malam Isa, ko ya ƙi ko ya so, Ƙaura ya taka rawa wajen nasararsa akan abubuwan da ya zamo a rayuwarsa. So kowannensu ya taimaki ɗan uwansa a cikinsa. Amma maganar cin amana, in ka kaikaita akan wane ne ya ci amanan ka, kana cin mutuncinsa, to kai ka jira ka ga wadda za su maka. Domin duk abin da ya faru da wane, to kai ma a hankali sai ya faru da kai, kamar mutuwa ne. Munnan mutuwa munnan banza. Da wadda suke zuga shi suke cin mutuncinsu, wadda ni bana ciki, ban ma so mu kawo wannan maganan ba, saboda I'm not party to that, na maganan fracas da yake tsakanin Ƙaura da Malam Isa da wasu mutane, bana cikin wannan. Damuwa na shine na san akwai kyakkyawan dangantaka tsakanina da shi, akwai kyakkyawan dangantaka tsakanina da Air Marshal. Ni kuma a yanzu yaron Air Marshal ne, ma Air Marshal nake aiki. So duk abin da zan yi da ni da 'yan uwana za mu yi shi domin mu kare masa mutuncinsa, mu tabbatar cewa hakkinsa da ya tabbata a kanmu mun kare wannan hakkin, kuma mun kare masa mutuncinsa. Abubuwan da aka cutar da shi a ɓoye, mun fito da shi duniya ta sani. Wannan ya sa muka yi wannan huɓɓasan, muka nemi haɗin kan wa'innan mutanen, wadda abubuwan in ka ji su abun babu daɗin ji. Sai abubuwan ya fara fitowa, mun fara exposing ɗin abubuwan. Mu 'yan Bauchi ne. The least mutum abin da zai yi akan wayannan effort da muka ɗauko shine ya ce zai kashe mu. In ya kashe mu, shi zai zauna ya gadin duniya ne? Ni yanzu a shirye nake wallahi in mutu. Ina da likafani na, ina da ruwan Zamzam, ina da turare na, na riga na ajiye su. Saboda wannan abin da muka sa a gaban ya wuce wannan tunanin. Ko baka gane ba? Yanzu a haka, tun da aka ce an yi announcing ɗin nan, ka ji wani ɗan jam'iyyar APC ya ɗaga jijiyan wuya ko ya je ya ci mutuncin wani ko ya kama jefe-jefe ko yana zage-zage ko yana harbe-harbe? Babu. Mun yi behaving maturely. Muna bin abun yadda ya kamata, kuma Allah cikin ikonsa, da yake mutane ne suka yi aikin zaɓen, ba aljanu ba, ba robot ba, sun yi aiki ne da wani abu da ake kiransa mashin. Su suka yi operating wa'innan mashin ɗin, sun san abubuwan da suka faru. Wani wurin an fi ƙarfin su, babu yadda za su yi, amma ba su isa su ƙi su kauce, ba su isa su gudu ma gaskiya ba, sannan ba su isa su ɓoye wannan gaskiyan ba. Duk yadda ka ɓoye ma gaskiyan, sai ta fito.
Akwai wasu wurare kusan guda shida ko bakwai wanda ba zan gaya maka ba, wanda abubuwan da suka faru a wannan wurin abun kunya ne ma a ce maka ya faru a jihar Bauchi, saboda a siyasa mun wuce wannan. Advancement ɗinmu mun wuce wannan a siyasa a ce muna haka. Back to maganan issue ɗin chairman ɗin party, ina mai tabbatar maka da shi da wadda suke ƙarƙashinsa da wadda suke mana zagon ƙasa, suke cin amanan jam'iyya, wallahi tallahi ba za mu basu ba. Mun san abin da suka yi, mun san abin da suka karɓa, mun san role ɗin da suka yi play, mun kuma san irin cutar da mu da suke yi. Ba shi ka ba, har Adamu Adamu, ministan ilimi, mun san irin abubuwan da yake mana na zagon ƙasa. Muna masa fatan alheri a matsayinsa na ɗan Bauchi, amma ba za mu bari ya ci gaba da cutar da mu ba. Da shi da ire-irensa za mu yi exposing ɗinsu. Wannan faɗa yanzu muka fara, yanzu muka ɗauko ta, kuma ba za mu tsaya ba har sai mun kai ƙarshe insha Allahu. Kuma ina mai tabbatar maka, kamar yadda muka yi hira da kai yanzu, wata rana za mu zo mu yi hira da kai, za ka sake min tambaya kan irin abubuwa na al'ajabi da kuka gani ya bayyana muku lokacin zaɓe insha Allah. Shine abin da nake nema kawai shine addu'a na farko. Na biyu, su zo su saka hannu su ba da nasu gudumawa, domin gaskiya ƙwaya ɗaya ne, kuma daga ƙin gaskiya sai ɓata. Kar mu zauna saboda abun duniya mu ce za mu ɓoye gaskiya, domin zai iya faruwa da mu. Misali, yanzu aka ce maka ina aiki ma shi gwamna ne, duk yadda aka zalunce shi ko aka cutar da shi, ko zan mutu ne zan yi exposing ɗin shi. Ai a 2007 ya yi takarar sanata, kuma ya san irin faɗi tashi da muka yi. Da ya zama minista na FCT har ya gama, ban taɓa zuwa wurinsa ya bani wani abu ba. Amma da ya zama gwamna, ni ban yi shi ba, na yi MA a wancan lokacin. Ran da muka fara haɗuwa da shi, alheri ya mun. So kaga akwai kyakkyawan dangantaka da shi. Amma wannan bai hana ni in bar jam'iyya na in dawo wurinsa ba, bai sa ni na bar jam'iyya na na dawo wurinsa ba, bai kuma ɓata dangantakan da yake tsakanina da shi ba, bai kuma ɓata dangantakan da yake tsakanina da wasu da suke jikinsa ba. Saboda siyasa, siyasa ba zai ɓata dangantakan mu ba da muke da shi na zamantakewa da muka daɗe muka yi building ɗinsa over time, a very long time muka ɗauka muna building ɗin wannan relationship ɗin. Siyasa ba za ta ɓata mana ba. Shi yasa kaga tun da ya zama gwamnan, ba za ka ga wani a cikin mu yana masa yarfe, yana masa ɓatanci, yana masa ƙazafi ba, saboda ko mun ki ko mun so, mun san amfaninsa, mun san rashin amfaninsa, mun san daɗinsa, mun san rashin daɗinsa. So duk abin da zai taɓa mutuncinsa ba za mu ji daɗi ba. Haka duk abin da zai taɓa mutuncin Marshal a yanzu ba za mu ji daɗinsa ba, kuma ba za mu bari ba. Ya kamata ku fahimci faɗan mu da muke yi. So wa'innan mutane mun yi facing ɗinsu ne saboda sun taɓa mutuncin wani bawan Allah da ba ɗan siyasa ba ne, bai shigo cikin al'umma ba, balle ka ce ya shigo cikin su. Da ka sani ya cutar da wani, ya cutar da wannan group. Ka ji labarinsa ne kawai lokacin da Allah ya masa wani ɗaukaka, ya zama wani, ya kai matsayin chief of air staff, aka san shi. Ya zo kuma yana takara. Don yana takara ba zai zama ya ka samu hujjan da za ka yi taɓata masa ba. Wasu ma sukan ce zamanin MA da aka zo zaɓe a 2019, wai air marshal ne ya turo sojoji. Me yasa yanzu bai turo ma kansa ba? Ya kamata mutane su riƙa adalci ma kansu, kar mu riƙa magana na son kai saboda biyan buƙata. Misali, yanzu a Bauchin nan fa akwai coordinator na Tinubu mata, na mata, matan tsohon gwamna ne. Ka taɓa ganin ta fito ta yi magana akan zaɓen da ya gudana? Shi kansa gwamna MA ɗin, ka gan shi a wurin Tinubu, mun zauna da shi, mun gaya masa damuwoyinmu. Abin da ya faru da shi, ai ya kamata ya san abin da ya faru da shi ne yake faruwa da wannan, kuma shi ya kamata ya fara fitowa ya alerting ɗin mutane. Amma for one reason or the other bai ce wani abu ba. So kaga there is nothing we can do akan abin da ya faru da shi, ko kuma mu yi blaming ɗinsa akan action ɗin da ya ɗauka na ya tsaya ya keeping baki, ya yi shiru da bakinsa. So tun da Allah ya sa ya shiru da bakinsa, mu mun gane abin da ya sa tuntunin bai yi magana ba, saboda faɗan ya masa yawa, wadda suke cin amanansa ya wuce tunaninsa, ya gwammace ya bar abun ma Allah, Allah ya masa maganinsa, ya masa maganin wa'innan mutanen. Yanzu kuma Allah ya fara maganinsa, ya fara maganinsu, ya nuna mana su a fili. Za mu yaƙe su, ba za su ci zamanin su zo suna cin zamaninmu ba, ko da me suke gadara da shi insha Allah.